Da yawan musulmi suna da masaniyar irin ta'addancin da Isra'ila take ma Falastinawa, amma ba su da masaniyar ta'addancin Iran ga Falastinawa da garuruwan da ke kewaye da ita. Wa ya kafa Hezbollah, wadda ta kashe 'yan gudun hijirar Falastinu sama da 500,000 a Syria, kuma ta jefa Lebanon cikin mummunan bala'i? Iran ce. Wa ya gina Husiyawa wanda suka wargaza ƙasar Yaman? Iran ce. Wa ya gina Jaishul Mahdi da Failaq Badar da duk manyan ƙungiyoyin ta'addanci masu kama da Boko Haram a Gabas ta Tsakiya? Iran ce. Wa ya kafa Northern Alliance, wadda ta haɗa kai da America suka wargaza Afghanistan? Iran ce. Wa ya taimaki America ta ruguza Iraki? Iran ce. Mutane suna sauran manci tarihi. Duk wannan ta'addancin Iran ne na kusa-kusa, kuma mun sani, amma matsala ita ce suna da baki sosai. Daga cikin nasarar da Iran ta samu a yau, ta bayyana raunin ƙasashen Larabawa. Daman su biyu, da Iran da Isra'ila, su ne manya a yankin Gabas ta Tsakiya masu ƙarfi. In ka cire Turkiya, wadda hakikanin ta tsakanin Asia da Europe take, in ka cire wannan ƙasar, ba wata ƙasar da ta isa ta nuni ko guda su. Gwajin ƙarfi suke, ba yaƙin addini suke yi ba. Isra'ila ba ta yaƙin Iran saboda addini, Iran ba ta yaƙin Isra'ila saboda addini. Iran ta daɗe tana gwadin cewa tana goyon bayan Falasɗin, duniya na ruɗuwa, amma hakikani ƙungiya guda ce a Falasɗin take goyon baya, ita ce Hamas. Lalle babu shakka suna taimakon Hamas da ƙananan makamai, su ingiza su, sai su mai da martani ga Isra'ila. Idan sun kai hari, misali sun kashe mutum 12, soja uku, farar hula tara, sun kama 20, sai Isra'ila ta juyo kansu ta kashe 30,000, ta kama 25,000, sannan ta rusa gidajensu, ta nakasa musu mazaje, ta hijirantar da su, ta mai da su 'yan IDP, sannan ta mamaye gidajensu. A irin wannan lokaci ne ƙasar Larabawa, ƙasashen Larabawa, bayan sun gwada yaƙi, Larabawa akalla sau huɗu suna dunkulewa su yaƙi Isra'ila tare duk su hidda Palestine, amma ƙarshe ba su ci nasara ba. Saboda haka suka yi saranda. To sai ƙasashen Larabawa na ce ma Palestine, ku yi hankali, ku bi a hankali, ba ku iya da inda mutane, ku lallaba da su, wallahi ba ku iya da maƙiyan nan namu, ku yi haƙuri. Sai Iran ta ce musu, kun ji matsorata, ku ci gaba, Allah na tare da mai gaskiya, kuma duk abin da kuke so muna baku. In ta kama mu ɗin nan muna da makamin da zai iya shafe Isra'ila daga doron ƙasa. Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Palestine, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnati ta masu raunna, sun taɓa kai ma Isra'ila hari, abin da ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Palestine, sai yanzu da aka taɓa su. Saboda in ka ce don Palestine ne, ba gaskiya ba ne. Palestinawan da suke ba 'yan Hamas ba, ai bala'in Iran suke ɗanɗanawa, musamman in sun fita sun tsallaka zuwa Syria ko Lebanon. Ya ku uwa musulmi, yaƙin da ya barke a satin da ya gabata tsakanin Isra'ila da Iran, ga duka alamu yanzu ya kawo ƙarshe. Manyan ƙasashen da suka fi ƙarfin soja da na makami a Gabas ta Tsakiya sun gwabza tsakanin su tare da babbar uwar gijiyarsu wadda take matsayin referee, ina nufin America. Kuma sadda ta so yaƙin ya dakata, ya tsaya cak. Makonni 2 da suka gabata, hankalin duniya gaba ɗaya ya karkata zuwa Middle East. Ana fargaban kada wannan yaƙin ya zama na gaske ne kuma zai ci gaba har ya jawo yaƙin duniya na uku. Kowa kuma ya san abin da yaƙin duniya, yaki ne da yake nakasa duniya, ya ci miliyoyin rayuka, ya mai da duniya baya ta fuskar tattalin arziki da kowane irin ci. Wasu ma suna alhinin kada fa a yi amfani da makamin ƙaren nagi a cikin wannan yaki. Masu hankali sun yi ta addu'a don Allah ya hada wanzuwar wannan yaki, saboda irin ɗimbin hasara da ci bayan da zai jama duniya, musamman dai ma duniyar musulunci. Masu fashin baki daga masana da ma waɗanda ba masana ba kan harkokin yaƙi sun yi ta tofa albarkacin bakin su. Daga ƙarshe dai referee ta busa usur kuma an saurara. Daɗa yaƙin ya tsaya kenan ko wata dabara ce manyan suke shiryawa don a sha ruwa a koma fagen fama? Allah shine mafi sani. Mu dai addu'an mu a kullum, duk yadda ta kaya, Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya kare bayansa masu kaɗai ta bauta gare shi, Allah ya wulaƙanta azzalumai a ko da yaushe, ya kuma ɗauki fansa a kansu. Wasu tun da aka fara wannan yaƙin suke cewa ai wasan kwaikwayo ne, sai ana ta suka su. Yanzu bayan yaƙin ya lafa, na ji wani mai fashin baki daga cikin Larabawa ya takaita abin da ya faru nan cikin kwanaki 12 a kalmomi guda biyar. Ku saurara ku ji abin da ya ce. Isra'ila ta kai hari Iran, Iran ta mai da hankali, ta mai da martani Isra'ila. Amerika ta kai hari Iran, Iran ta kai hari Qatar. Amerika ta gode ma Iran, Iran ta ba Qatar haƙuri. Qatar ta shiga tsakani, Isra'ila ta gode ma Qatar, Qatar ta dawo ta gode ma Iran. Amerika ta sanar da cewa yaki ya kare. Wanda ya gane ya fi wanda bai gane ba rikicewa. A irin wannan yanayi, ya koyan uwa musulmi, ya kamata mu yi nazarin darussan rayuwa da ke cikin wannan rikici da ya faru. Da farko, wacce manufa aka cimma a wannan yaki? Shi wanda ya fara yaki shi ya kamata a tambaya, me kake nufi, me yasa kake yaki? Isra'ila ta sanar cewa tana kai hari Iran ne don tana son ta mai da ita baya, wato game da ƙoƙarin da take na mallakar makamin nukiliya. Na biyu kuma, tana so sai ta tumbuke gwamnatin masu rauna da ke riƙe da madafun iko a Iran. Ana ina zaton a fili yake cewa Isra'ila bata cimma ko ɗaya cikin waɗannan manufofin nata. Na biyu, wane ne ya ci nasara a cikin wannan yaki? Ni a nau nazari, ko wani ɓangare a cikin yaƙin nan ya ci nasara. Isra'ila ita ce ta fara yaki, kuma ta kai farmaki sadda ba a tsammani. Sai da ma aka yi wani ɓaddasau, aka ja Iran gefe ana tattaunawa da ita, sannan sai aka yi hub aka kai mata farmaki. Sannan an yi shi bisa ga shiri, an iyakance target ɗin da ake so a kai farmaki. Don haka wato ana iya cewa yaƙin ya yi ma Iran mummunan illa ta fuskar share wasu mutane masu muhimmanci waɗanda suka hada da manyan jarumawanta kamar shugaban rundunar sojojin.
Ƙasar da wasu manyan jagororin tsaro da na leƙen asiri da wasu manyan masana ilimin nukiliya sun fi 10, waɗanda su ne suke shirin kai ƙasar gagaci wajen samar da makamin nukiliya. Kafin haka, Isra'ila ta riga ta gama da shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah, ta kuma kashe Qasim Sulaimani, wanda Iran take ji da shi a fagen ta'addanci da take yi, ko kuma in ce yaƙoƙan da take yi akan mutane. Bayan wannan, Isra'ila ta yi nasarar lalata infrastructure, wato abinda Laraba ke ce bunar tahtiya, kamar rusa manya-manyan gidaje da manya-manyan gine-gine waɗanda za a ɗau shekaru masu tsawo kafin a ce an iya dawo da su. Sannan yanzu cikin nasarorin Isra'ila, ta gwada ta ga irin ƙarfin da Iran take da shi ina yake, raunin da take da shi ina yake. Saboda in za a sake gwabzawa, ta san ta ina za ta sake bullowa. Kun ga wannan gefen ƙasar mamaye Yahudawa, ana iya cewa ta ci nasara na taban. Ita kuma Iran ta ci nasara ta fuskoki da dama. Da farko, ta nuna irin shiri da ƙarfin makamin da take da shi, ta gwada yadda take iya kakkaɓo makamai masu haɗari don ta kare kanta da ƙasarta daga sharrin makiya. Ta kuma nuna irin makaman da take da su, ta gwada su, wanda za su iya zuwa har Tel Aviv da Haifa. Sannan ta mai da martani, ta kai hari, ta yi ɓanna mai yawa ita ma ga gine-gine da gidaje, ta jefa tsoro a cikin zukatan Yahudawa, waɗanda daman babu wanda kai su tsoro a duniya, saboda duk duniya babu wanda bai son mutuwa kamar su. Daman akwai mai son mutuwa? Eh, akwai mumine masu son mutuwa inda mutuwa ce akan gaskiya, amma ba Yahudi ya fi kowa gudun. Shi yasa Allah ta'ala ya sha faɗi wannan cikin Alqur'ani, yana cewa la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba Yahude, Yahuda ba su iya yakar ku gaba ɗaya sai fa in suna wani wuri inda suka ɓoye. Wannan shi yasa suka kago makaman kare dangi, su suka fara kera bindiga su ɓoye da nesa su halba. Duniya abinda ta sani, in kana faɗa da wani, gani ga ka, wanda ya samu sa'a wani kai, to su ba su iya wannan yaki. Sai Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba Yahude bai iya faɗa sai ya ɓoye, sai ya laɓe. A wani wurin Allah ya ce musu fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, sai ce wala yatamannawnahu abadan. In gaskiya ne kun ce ku masoyan Allah ne, ku ƴaƴan Allah ne, ku Allah ya fi kowa so, to ku yi burin mutuwa don ku je ku cimma ni'imar Allah. Sai ce wala yatamannawnahu abadan, ba za su taɓa burin mutuwa ba. To kaga Iran ta yi nasarar wato jefa tsoro a cikin su. A karon farko duniya ta ga yadda jikokin birai suke firgicewa idan an busa uso, suna shigewa ramukan da aka tanada domin a ɓuya. Sannan a karon farko an ga gidajen suna wargajewa, kamar dai irin abin da suka shekara 77 suna yi ma in asalin ƙasa waɗanda suka mamaye ma gidaje. Sai aka wayi gari ga Isra'ilawa a IDP camps, ana yan musu abinci kamar almajirai, daidai irin abin da suka shekaro suna yi mutanen Gaza da sauran garuruwan da ke kewaye da wannan. Duka muna iya nasara ce a gefen Iran. Ita kanta Amurka, uwar game rikicin, ta yi nasara don da ta hasa wutar yaƙin, kuma ta iya dakatar da shi sadda take so, bai kubuce a hannunta ya zan babban bala'in da ba ta iya taro shi. Domin misali, da yaƙin nan ya wuce haka, Iran ta garkame Madiqul Hormuz, hanyar da tattalin arzikin duniya yake bi, to duk ƙasashen duniya za su iya juya mata baya, kuma ba za ta iya fuskantar su ba. Haka kuma idan yaƙin ya ci gaba, bannar da zai yi ma yan lelin tata, wato ina nufin Isra'ila, za ta kai inda ba su iya ɗauka, domin daman ƙasar yan ƙaramin ƙasa ce wadda mutane ta ba su kai miliyan 10. A Najeriya muna da gari guda wanda ya fi Isra'ila yawan mutane, ba kuma ko gari guda. Misali Lagos, Ibadan, Kano, kowane ka ɗauka shi kadai ya fi girman ƙasar ta Isra'ila gaba ɗaya. Kaga inda yaƙin zai ci gaba, gaba ɗaya murƙushe ta Iran zata. To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi anan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabi rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga ƴan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna kalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alakanta Iran da su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali inda Allah ta'ala ke cewa ha antum haula'i, da sahabbai Allah tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce masa bai ga kunan dai ana kiran ku ana cewa ku yi infaki saboda Allah. Shin ko suna rowa? To duk wanda ya rowa ya sani kansa yake ma rowa. Allah wadatacce ne, kuke da buƙata. To kuma idan kuka juya kuka ba da baya, Allah zai canza ku da wasu mutane da ba ku ba, kuma su ba za su zama irin ku. Sai suka hada wannan hadisi, wannan aya da hadisi da Muslim ya fitar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana al-imanu inda surayya latanawalahu rijalun min Faris. Da imani ya kasance babu inda yake duniya sai an tafi can sama wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun tafi sun taho da shi. Kamar yadda Tirmidhi da Ibn Hibban da wasu malaman hadisi sun rawaito wani hadisi irin wannan daga Abu Hurairah radiyallahu an, suka ce wasu mutane sun tambaye manzon Allah game da waccan aya, cewa Musa bai in mun canza Allah zai kawo su ba mu ba. Manzon Allah, inda za mu canza su ne Allah zai kawo? Wa kana Salmanu bi jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Salman yana gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhidha Salman, sai manzon Allah ya taba cinyar Salman. Qala hadha wa ashabuhu, ya ce wannan da mutanensa, idan ku kuka canza, wannan da mutanensa za su karɓa, ba za su zamo irin ku ba. Sannan ya ce wallazi nafsi biyadihi law kana al-imanu manutan bis surayya latanawalahu rijalun min Faris. Na rantsa da wanda rai nake hannunsa, da imani yana can wurin tauraron Surayya, da wasu muzaje daga Farisa sun ɗauko shi sun taho da shi. Masu wannan izgili da saukar da wannan aya da waɗannan hadisai ga Iran, sai suka makance daga lafazin da ke cikin hadisin ca law kana al-imanu ko law kana ad-dinu. Ita Iran din ta yau ita ce take kare imani, ita ce take kare addini.
Wani addini gwamnatin Khamenei take karewa? Addinin da bai yarda da cikin Alƙur'ani da musulmi suke karantawa ba? Addinin da bai yarda da wato waɗanda suka karɓo Ƙur'ani da sunna daga wurin manzon Allah ba? Addinin da yake cike da shirkoki da bautar imamai da ba su matsayin Allah da cin zarafi da zagin bayan Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da matansa da ƴaƴansa da danginsa da mataimakansa da surukansa, in ka cire Sayyidina Ali. To mu koma mu gaya malamai suka fassara hadisin tare da ayar. Farko dai, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ha antum, ku ga kunan, in ji Allah, ma'ana sahabbai, in kun canza za a kawo su. Tsakanin ku da Allah, sahabbai sun canza, sun canza addini, sun bar jihadi, sun fasa yada musulunci, sun bar taimakon manzon Allah. To kaga wannan abin da ake ce mata wani tsakuwa ne ko? Ba mu so mu yi amfani da kalmar barazana ba, amma ma'ana tsoratarwa ne ta ku ci gaba da dage kar ku canza. Ba wai tabbatar da za su canza din ba ne ba. Haka kenan ma abin da aka faɗa din bai ma ba. To aka ce idan kun canza wasu za su, sai annabi ce wanda za su zo din za su zo daga Farisa. Ina ne Farisa? Mulla Ali Alqari ya ce rijalun min al-Furs, ay ta'ifatul ajab mutlaqan. Alfurs kamar ka ce bobawa ne. Balarabe ya ce maka alfurs, kamar Bahaushe ya ce maka bobawa. Bahaushe ya ɗauki ko wata kabila ban ta tashi ya ce wani kabila ne ko? To haka Balarabe ke ce ai ba Farisi, wai ma'ana shi ba Balarabe ba ne. To ku ɗin nan in kuke, Allah zai kawo waɗanda ba Laraba ba. Tsakanin ku da Allah, waɗanda ba Larabawa ba a duniyar yau su suka fi yawa ko Larabawa a duniyar jiya? Fa mun fi yawa. Musulmi wajen miliyan 2,000 muke a yau a duniya. Larabawan ba su kai miliyan 300. Duk Larabawan duniya musulmi ba su kai miliyan 300. Duk ba mu din ba ne. Ma'ana idan ku Larabawa kun canza, sai Allah ya kawo wanda ba Larabawa. Yace ko kuma ya zan hadisi yana nufin aw man yakunu lisanuhu farisiyan, ko ana nufin waɗanda ke magana da harshen wato Furs, wannan su ake kira ajam. To kaga idan an ce Faris, masu magana da yaren Furs, Farisiya, ana nufin wanda ke zaune a kudancin Isfahan da gabashin Khuzestan da yammacin Hormozgan. Ma'ana Farisa na nufin yankin da ke kunshe da Iran da Iraq da Uzbekistan da Armenia da Afghanistan da Pakistan. To kaga ba ya ce maka gwamnati suka mai ake nufi da wannan hadisi? Al'umma ce ake nufi cewa sahabbai da za ku canza, akwai wasu mazaje can da Allah zai kawo ya canza da ku. To ba ku canza din ba, balle Allah ya canza. Waɗannan yankunan da kaje na ambata, su Armenia, su Afghanistan da Pakistan da Iran din da Iraki, wato yankuna ne da suka fitar da malaman tauhidi da malaman hadisi da malaman usulu da malaman lugha da malaman fiqh, babu iya. Misali, al-kutubu sita da ake magana, manyan kundayen hadisi, Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dawuda da Ibn Majah, duk waɗannan a yankin Farisa su. Duk hadisin ba da su yake ba, da su Khamenei yake. Ya aka yi hadisin ya zan ba malamai masana yake nufi? Irin su Abu Hanifa a Farisa aka yi shi, irin su Ibn Hibban al-Busti a Farisa aka yi shi, irin su Abu Zur'at ar-Razi a Farisa aka yi shi, irin su Abu Musa al-Madini, manya manyan waɗanda suka raya hadisi a duniya da manya manyan da suka raya luga ta Larabci, duk daga Farisa suke galibi. Duk hadisin ba su yake nufi ba? To duk wanda ya ɗauki wannan hadisi ya ce ita wannan gwamnatin ta Iran ake nufi da shi, idan shi daman dan bid'a ne, to ba mu mamaki. Saboda mi? Saboda shirkokin da suke yi na bautar kaburbura kusan duk iri guda ne. Shi bai ganin wata illa don sun tai Madina sun fita batun sallah, sun koma kabari suna kuka, suna kiran ya Sayyida Zainab. Bai mamaki, bai jin ciwo don sun tai Karbala sun ce ya Hussein, saboda shi ma nan yana kiran nasa gausi, yana kiran nasa kutubi ne, yana kiran nasa wali ne, addinin su guda. Amma mu ahlus sunna masu kare imani, masu tsayuwa kan tauhidi, mun san bayyuwa manzo Allah ya sife ta mushrikai da cewa sun fi kowa imani, kuma in babu shi duniya sai sun tai sun sama sun taura shi. Mun san haka ba za ta yi. Iran ta yanzu, wannan ƙasar ta Iran wanda ke mulki yanzu, a can da an yi malaman sunna iri iri a cikin. Sannan an kafa daular musulunci a cikin Iran wadda ta fi shekara 800 tana mulki kafin Safawiyawa su zo su tumɓuke wato mulkin sunna su kafa na Shi'a, bayan sun kashe malaman sunna na ƙasar, sun riƙe musu yankan rago. Duk wanda ya kalli a tsawon ƙasar da bidiyo da muka taɓa fitarwa, wannan cibiya ta mu ta fitar mai suna Ta'addanci Shi'a a jiya da Yau, zai tabbatar da wannan. Sai da suka rugaza masallatan ahlus sunna, suka yanka malamai, sannan suka kafa Shi'a. To sai ka ce kuma hadisin ba waɗancan yake nufi ba, waɗannan dai 'yan Shi'ar 'yan shirka yake nufi. Da yawan musulmi suna da masaniyar irin ta'addancin da Isra'ila take ma Falastinawa, amma ba su da masaniyar ta'addancin Iran ga Falastinawa da garuruwan da ke kewaye. Wa ya kafa Hezbollah wadda ta kashe 'yan gudun hijirar Falastinu sama da 500,000 a Syria, kuma ta jefa Lebanon cikin mummunan bala'i? Iran ce. Wa ya gina Husiyawa wanda suka wargaza ƙasar Yaman? Iran ce. Wa ya gina Jaishul Mahdi da Failaq Badar da duk manyan ƙungiyoyin ta'addanci masu kama da Boko Haram a Gabas ta Tsakiya? Iran ce. Wa ya kafa Northern Alliance wadda ta haɗa kai da America suka wargaza Afghanistan? Iran ce. Wa ya taimaki America ta ruguza Iraki? Iran ce. Mutane suna sauran manci tarihi. Duk wannan ta'addancin Iran ne na kusa-kusa, kuma mun sani, amma matsala ita ce suna da baki sosai. Daga cikin nasarar da Iran ta samu a yau, ta bayyana raunin ƙasashen Larabawa. Daman su biyu, da Iran da Isra'ila, su ne manya a yankin Gabas ta Tsakiya masu ƙarfi. In ka cire Turkiya, wadda hakikanin ta tsakanin Asia da Europe take, in ka cire wannan ƙasar, ba wata ƙasar da ta isa ta nuni ko guda su. Gwajin ƙarfi suke, ba yaƙin addini suke yi ba. Isra'ila ba ta yaƙin Iran saboda addini, Iran ba ta yaƙin Isra'ila saboda addini. Iran ta daɗe tana gwadin cewa tana goyon bayan Falasɗin, duniya na ruduwa, amma hakikani ƙungiya guda ce a Falasɗin take goyon baya, ita ce Hamas. Lalle babu shakka suna taimakon Hamas da Ƙananan makamai su ingiza su, sai su mai da martani ga Isra'ila. Idan sun kai hari, misali sun kashe mutum 12, soja uku, farar hula tara, sun kama 20, sai Isra'ila ta juyo kansu ta kashe 30,000, ta kama 22,000, sannan ta rusa gidajensu, ta nakasa musu mazaje, ta hijirantar da su, ta mai da su 'yan IDP, sannan ta mamaye gidajensu. A irin wannan lokaci ne ƙasar Larabawa, ƙasashen Larabawa, bayan sun gwada yaƙi, Larabawa akalla sau huɗu suna dunkulewa su yaƙi Isra'ila tare don su hidda Palestine, 1948 da 1956 da 1967 da 1973, amma ƙarshe ba su ci nasara ba. Saboda haka suka yi saranda. To sai ƙasashen Laraba na ce ma Palestine, ku yi hankali, ku bi a hankali, ba ku iya da inda mutane, ku lallaba da su, wallahi ba ku iya da maƙiyan nan namu, ku yi haƙuri. Sai Iran ta ce musu, kun ji matsorata, ku ci gaba, Allah na tare da mai gaskiya, kuma duk abin da kuke so muna baku. In ta kama mu ɗin nan muna da makamin da zai iya shafe Isra'ila daga doron ƙasa. Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Palestine, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnati ta masu raunna, sun taɓa kai ma Isra'ila hari, abin da ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Palestine, sai yanzu da aka taɓa su. Saboda haka in ka ce don Palestine ne, ba gaskiya ba ne. Palestinawan da suke ba 'yan Hamas ba, ai bala'in Iran suke ɗanɗanawa, musamman in sun fita sun tsallaka zuwa Syria ko Lebanon. Ya koyi wa musulmi, yana da kyau mu riƙa kallon abubuwa da madubi mai haske, mu riƙa dibin al'amura a yadda suke, mu riƙa aje komai a wurin su. Wannan yaƙi fatan mu ita ce Allah ya sa ya tsaya kenan, domin yaƙi a duniya ba alheri ba ne, kuma bai kawo ci gaba. Idan kuma Allah ya nufi yin sa, to muna roƙon Allah mu ɗauke su ya wargaza maƙiyan Allah, ya raunana azzalumai, ya kawar da zalunci, ya tabbatar da adalci. Allah ya ɗaukaki addinin sa a kowane yanayi.